Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Ubangijin halittu. Bayan haka, ku ji tsoron Allah ya ku bayi, ku zamto kuna wato muraƙabansa cikin inda yake ganin ku da inda kuke zaton baya ganin ku. Ku san cewa Allah wato masanin abin da ke ɓoye ne da abin da ke bayyane. Ku san cewa Allah shine wanda ya kaɗaita da zaɓi, kuma shine wanda ya kaɗaita da kuma wato zaɓi na tacewa. Ya zaɓi wato ma wannan al'umma addini mafi kyawun addini, kuma ya zaɓi musu a cikin littattafai da Attaura da Injila da Zabura mafi kyawun littafi shine Alkur'ani. A cikin annabawa, bayan ya tace guda biyar ulul azmi, ya zaɓi musu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin raneku na mako ya zaɓi musu ranar Juma'a. A cikin garuruka ya zaɓi musu garin Makka. A cikin wato kusurwoyi guda biyu ya zaɓi musu gabas. To shi ne ke cewa wannan rana da Allah ya zaɓi muku, ranar Juma'a, an samu saɓani gurin gasan samunta. Kuna ganin ta ne ranar Juma'a, amma Yahudu an ba su ita saboda ba su san menene ita ba. Suka yi wasa, suka yi saɓani da su da Nasara. Mu shi Allah ya shirye mu ya ba mu Juma'a, domin su Nasara an ba su ranar Ladi, Yahudu kuma aka ba su ranar Asabar, aka hana su masu kama kifi don girmama ta, ba su iya yi ba. To shi sa Allah yake ku girmama ranar Juma'a. Kamar da aka hana su kama kifi, kuma an hana kasuwanci lokacin da aka fara kiran sallah na tafiya Juma'a. Wannan kasuwanci a wannan lokacin haramun ne, amma mutane suna ganin abin kamar tatsuniya ne. To shi nake cewa a nan Allah ya zaɓi wato wannan al'umma wato wannan rana wato na Juma'a, saboda ita ranar Juma'a tana da ayyuka da yawa da Allah zai zartas a ciki. Babu wani rana da wato aka, babu wani wato yini ko kuma rana da rana ya haska a cikinta mafi alheri kamar ranar Juma'a. Domin a cikinta ne aka halicci babanmu Annabi Adam. A cikin wannan ranar ne ya ci bishiyan da ya sa sababiyan fitowar wannan duniya. A cikin wannan ranar ne ya roƙi Allah, Allah ya gafarta masa wannan kurakuran da ya yi. A cikin wannan ranar ne aka karɓi ran shi. Kuma wannan ranar akwai busa da za a yi, don mala'ikan da zai wannan busan tun da ya ja numfashi har yanzu bai sake ba, yana jiran wannan ranar da wannan umarnin. Sannan kuma akwai wa a duk wani dabba na firgice in ranar Juma'a ya yi, saboda tsoron kowannan ranar kiyama za ta tashi. She ɗan adam, mutum da aljani ne ba ruwansu. Sannan ranar aljuma'a har a cikin aljanna ranar Juma'a tana da matsayinta, don yan aljanna ba su tafiya ganin Allah shi ranar Juma'a. Domin akwai a aya ya tabbata cewa lillazina ahsanul husna wa ziyada. To wannan ranar Juma'a ke tafiya ganin Allah, kuma rana ne da ake ƙara kyau. Shine kuma shugabannin raneku mafi daraja a gurin Allah. Allah ya kira bayinsa domin su wato ganimantu da alherin wannan ranar Juma'a, kuma ya keɓance shi da ɗa'a. Shi sa a ranar Juma'a da asuba manzon Allah yake karanta Suratul Insan, ba da yake karanta Suratul Sajada da Suratul Insan, saboda wayannan sura suna nuna maka kai ba komai ba ne, ga yanda aka same ka daga digon mani, sannan za ka zo ka zama ƙasa ka koma ma Allah. Wato kaman kullun Juma'a waɗannan surori guda biyu, da Suratul Insan da Suratul Sajada, suna koma da kai ne gidan lahira, ka san wato makoma na jiranka. Ranar Juma'a yana daga cikin ranar da Allah ya sanya shi wato ya zamto idi ne na wato mako, domin kowace abin da ake kira idi shine duk abin da yake maimaituwa ko a shekara ko kuma a sati. Shi sa kalman idi ba za ka same shi ba sai ka je Suratul Ma'ida kawai, inda suke ce takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan min. To shine wannan, shine kuma ranan da ake gafarta ma mutane zunubansu, kuma ake kankare musu kurakuransu. Idan ka zo wannan Juma'a ka cika sharaɗi, ba zuwa Juma'a yi surutu ba, ka zo Juma'a da cika sharaɗin Juma'a. Don akwai wanda ya rako mutane Juma'a ne amma bai zo Juma'a ba, akwai kuma wanda ya zo ya samu sallah kuma ya samu Juma'a. Mutane biyu daban-daban ne. Wanda Annabi na magana da wanda ya bi sharaɗin zuwa Juma'a. Don akwai wanda zai zo Juma'a ma Masu sauraron huduba, ya tsokani wannan, ya tsokani wannan. To kaga wanda ya zo juma'an ya cika sharaɗin zuwa juma'a, za a gafarta masa daga wannan juma'a zuwa wata juma'a idan ya nisanci kaba'ira. Abu na gaba kuma, wannan sallah na juma'a ana so bayan an yi wannan sallar amsawa ne ga kiran Allah. Shi sa Allah ce ku bar kasuwanci, ku bar saye da sayarwa, ku yi gaggawa zuwa ga wannan zikirin Allah, shine mafi alheri a gare ku. Wato idan kun kasance masu kun san kuna da ilimi akan wannan alheri. Sannan ranar juma'a kuma Allah na gafarta mutum kwana 10 banda sati. Kwana 10 Allah yake gafarta. Don manzo Allah ce wanda ya alwala ya zo juma'a ya saurari huduba, Allah zai gafarta masa tsakanin wannan juma'a da zuwa wata juma'a har da ƙarin kwana 3. Sannan kuma wanda ya taso yana zuwa juma'a, wato zuciyar shi ya zo ganawa ga Allah ne a sallar juma'a, kowace taki da yake yi yana da za ba shi ladan shekara ake bashi, kuma a shekaran za a ƙara masa da ƙiyamun laili da kuma azumi a cikinta. Shi sa annabi ya ce wanda ya yi wanka na janaba kuma ya yi wankan juma'a, sannan kuma ya yi sammako na mai na fitowa, kuma ya yi sammako na alheri na sadaka, kuma ya zo juma'a, to wannan zuwa juma'an da ya yi bai hau kan dabba ba, ya tafi cikin ƙafa, wato ya taka a ƙas, ya kusanci inda liman yake, ya saurara ma liman, bai yi lagau ba, to za a gafarta masa da kowane taki da yi ne aikin shekara. Kowane taki ba wai taki da kai guda ɗaya za ba ka aikin shi na shekara. Kuma yana ƙarfafuwa akan wanda zai zo juma'a, domin mutane iri biyu na, wanda zai tashi daga gurin aikinsa ɗan turare kawai zai ƙara, wani kuma zai tashi daga gurin yankan nama ko abin, to ana buƙatar wannan ya yi wanka ya tsaftace jikinsa, domin zai zo mala'iku suna damuwa. Annabi ya ce duk wanda ya ci albasa ko tafarnuwa kada ya zo ma sallan jam'i, domin yana cutar da mala'ikun Allah. Sannan kuma gaggawa da zuwa in sallan juma'a yana daga cikin sadaka ne, kuma mafi girman wato ibada ne, domin mala'iku shi sa kaga wannan wato sunna na zuwa juma'a yana daga cikin sunna da aka yi masallan gawa aka binne ta ba amfani da ita. She ga mutum ya jira she kowa ya haɗu a masallaci, she ta ko ya zo ƙyaƙƙetare kafaɗan mutane. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga wani ya taso yana ta ƙetare mutane, ce wane ka saba baka zo da sauri ba, sannan kuma ka zo kuma kana cutar da mutane, kana ƙetare musu kafaɗa, nemi guri ka zauna. Da wannan duk yana daga cikin ladabin juma'a. Manzo Allah ce wanda ya zo a farkon lokaci za a ba sa ibadan wanda yayi hadaya da raƙumi. Ma'ana kaman kai da ka zo yin aikin haji irin na annabi wanda ya soke ko layya ko mene, za a baka wato ibada na wanda ya yanka raƙumi ya raba shi. Hakan nan kuma wanda ya zo a sa'a na biyu za a ba shi wanda ya yanka bijimin sa ko saniya. Wanda ya zo a sa'a na uku shine wanda ya samu wata balama, wato wanda mai ƙaho wanda annabi ya siffanta in za a yi layya da shi. Hakan nan wanda ya zo a sa'a na huɗu shine wanda ya samu wato gogazan kaza ya yanka ya ba da sadaka. Domin kun lura a da idan kuka tafi juma'a kuna dawowa za ku samu wani sun sossoya kaza a abin nan ana yanyanka ana raba. Wayannan hadisin suka ringa amfani da shi. To shi sa amma yanzu ilimin ya zo, amma kuma aikin yana da wahala. Wanda kuma ya zo a sa'a na biyar za a ba shi wanda ya ba da kwai. To an faɗi kwai, to ba faɗi wani kwai ba ne, kwan jimina ne, kwan kaza ne, to kwan sha ɗauki dai kwai dai. To idan liman ya fito ya hau kan mimbari, mala'iku su da kansu sauraro suke na abin da ake, don ba wasa ake ba. Domin wa'azi ne na wannan sati da liman yake isa, wasu malamai suke bari har sai sun kusan wato hawa kan mimbari suna ta bincike ko wani sabon abu ya zo su ƙara cikin hudubansu, don a saurara saboda a gyara, saboda gobe ba kyau. Sannan wannan rana mai girma rana ne na yabo da ambaton Allah da kuma tsawataswa, kamar a wa'ancan surorin nan. Manzo Allah ce wanda ya ce ma wani yayi shiru liman na huɗu ba, shi ma baya da juma'a, amma za ba shi ladan sallah. Wanda kuma ya wasa da tsakuwa, Yana ta wasa, yana ta carafke da tsakuwa, to shi ma bai da, ko yana ta wasa da yashi, to shi ma baya da juma'a. To kuma ya haramta, wato yana daga cikin abubuwan da ya halatta a ranar juma'a kuma aka so mutum ya yi karatun Suratul Kahf. Shine ranar juma'a mutum ya buɗe karanta saboda haske, za a bashi haske. Wannan hasken malamai suka ce a zuciya yake, akwai wani hasken da za saka masa na imani, wani hasken kuma a cikin kabarinka, akwai kuma haske da muminai suka ce irji'u wara'akum faltamisu nura. Wannan hasken aka ce yana ayan nan za ta iya gaskatuwa, karanta Suratul Kahf zai iya sama maka ma haske akan siraɗi. Don siraɗin ana bi za ku samu wasu mutane suna da haske, wasu ba su da haske. To wannan kenan. To akwai wani sa'a kuma a ranar juma'a, akwai wani sa'a wani suka ce tsakanin hudubar liman da zaman shi ne, wayansu kuma suka ce a'a, a hasashe ne tsakanin la'asar izuwa faduwar rana ne. Idan kai gamdakatar wannan sa'an 200 ne. Idan ka dace da addu'anka, duk abin da ka roƙa ya wuce. To shi ya saka akwai wayansu bayin Allah da suka samu hatsari, za mu saka su a wani addu'a insha Allah. Saboda me yasa? Saboda duk yayin da musulmi ya shiga cikin wani hatsari, suna tuka mota ne ko suka buge wanda ba musulmi ba, to dole ne za a samu, wato a samu sauƙin zuciyan wa'annan su zo karayo da sauƙi, a samu yadda za a samu daidaitawa tsakaninsu. Domin ka san akwai bayin da Allah yake cewa inna lillahi ibadan law aqsamu la abarra qasamahum. In suka rantse shi Allah ya kubutar da rantsuwa. Allah samu akwai wa'annan bayin wanda in suka yi addu'a su ma su sa su a addu'a domin su samu daidaita da wa'annan mutane. To kaga duk menene yana nuna maka cewa wannan rana ka raya shi ne da zikiri tun daga darensa har faduwar ranansa. Abu na gaba kuma, akwai lokuta ne da ake so tsakanin huduba na farko da na biyu, tsakanin lokacin da liman yake cewa amin, duk yana daga cikin guri ne da ake so mutum ya tsaya, 200 ne, addu'a ne in kai ya wuce. Sannan kuma an so kuma bayan sallan juma'a mutum ya yi nafila raka'a hudu, ko kuma ya je gidansa ya nafila raka'a biyu. Ba wai wajibi ba ne, an so, mustahabi ne, kamar da hadisai suka nuna. To wannan yana daga cikin abubuwan da muke ɗan kwaɗaitar da ku kenan. Don me yasa? Ranar juma'a rana ne na idin mako. Shi sa kake ganin wannan ranan har ma ƙarshen aya da ta sauka a ranar Arfa da yake nuna addini ya cika, bata sauka ba shi wannan ranan. Yahuda suka ce da su aka saukar ma wannan wato aya da su rike shi idi. Shi sai na ya ce ai ya sauka ranar juma'a, kuma ranar juma'a mu idi ne a gurin mu. To wannan kenan. To shi ya saka, Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا فاغفر لنا ما قدمنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، لا تؤاخذنا بذنوبنا فأنت علينا قادر. اللهم هؤلاء الذين صادفوا هذه المصيبة، اللهم يغفر لهم، اللهم وافقهم بالمجادلة هؤلاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.